Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 23. Wannan yarinyar da kike gani munafuka ce. Haka shekaran jiya ta sa Aliyu yayi wa Maryam jina-jina a fuska. Har yanzu fuskar ta bata daina kumburi ba. Matar da bata ce komai ba banda dariyar Mama Fulani, sai kuma ta matsa ta bani hanya. Zo ki shiga da kayan. Da sauri na ɗauko ƙaton akwatin na shiga da shi ciki ba tare da na share hawayen idona ba. Kai tsaye na nufi sama na shiga ɗakin Mama Fulani na aje akwatin. Na fito ina saukowa ne na ji matar tana faɗin ɗan wajen Fulani bai san mun zo ba ko? Ban faɗa masa za mu zo ba fa. Siyama kin kira shi kin faɗa mai? Wata budurwa da aka kira da Siyama mai kama da Aliyu sosai ta girgiza kai. Na fa kira shi sau ɗaya bai ɗaga ba, kuma kin san ya ce baya son a jera mishi miss call. Yanzu sai ya rufe ni da faɗa. Ke dai ki kira shi da kanki ko kuma Mama Fulani ta kira shi. Ni dai ban tsaya bin ta kansu ba, na nufi ƙofar fita domin ɗauko sauran kayan. Ina isa gurin motar Riƙaye da Maryam suka ɗauko wani kwali dogo suka nufi ƙofar shiga cikin falon. Ni kuma na ɗauko ƙaramin akwati da wata 'yar jaka mai kamar handbag. Motar yaya Musin ce na ga ta shigo cikin gidan. Ko inda yake ban kalla ba na nufi ƙofar falon domin a yanzu na rasa matsayin da zan ajiye shi. Maganar shi ta min faɗi, kuma tun lokacin da ya faɗa min magana sai na ji ya fice min a rai ba kamar da ba. Wataƙila saboda ban saba jin magana mai nauyi kamar wannan ba ne, ko kuwa saboda ban san san ba. Inda na aje waɗancan kayan na nufa na je na aje sauran sannan na sauko ƙasa. Na sake fitowa don ɗauko sauran ledojin da suka rage. A jikin motar da nake ɗaukar kayan na sami yawa Musin tsaye da alama ni yake jira. Tsaye na yi nima ina ta kallonsa kamar ba zan ƙarasa ba. Sai ya ɗago daga motar ya nufo inda nake. Yana zuwa ya kama hannuna ya riƙe yana murzawa. Tsoro na kike ji? Sai dai saurin fuske hannuna ina waigen bayana ko wani bai gan mu ba. Gabana sai faɗuwa yake domin ban saba namiji ya riƙe hannuna ba. Shine na farko da yake min haka. Murmushi yayi, waye ya sa ki kuka? Sai da ya magana sannan na tuna da hawayen idona don sam namun ta ban share ba. Sai na saka hannuna na share na ƙarasa gurin motar. Na ɗauki ledojin na nufi ƙofar falon na bar shi a nan gurin a tsaye. Dab da zan ƙarasa shiga ƙofar ne na ɗaga kaina na kalli wundan ɗakin Maryam. Sai na hango Mama Fulani a tsaye tana kallo na fuskarta a haɗe. Dama wundan ɗakin Maryam shine yake fuskantar harabar gidan, yayin da na Mama Fulani kuma yake fuskantar gadin. Wani tsoro da fargaba abin da zai biyo baya ne ya kama ni a take. Kamar wacce ta yi wani laifi haka na shiga falon. Na yi zaton Mama Fulani za ta fito daga ɗakin Anti Maryam ta tare ni a kafar bene ko ɗakin ta ta dake ni. Amma sai ban ga ta fito ba. Jikina sai rawa yake na aje ledojin na fito. Wow, Siyama saukar yaushe? Shi ne abin da na tarar da ya Musin yana faɗa yana waro ido da ganin kyakkyawar yarinyar. Hannu ta bashi suka taɓa tana dariya ta ce yanzu nan muka sauka. Ya aikin? Alhamdulillah. Ƙanwata na ga kin yi wani fresh, kin yi kyau sosai. Kalli fuskar ki fa. Ya faɗa yana ta kallanta. Ni dai banda kallon su babu abin da nake. Da alama dai ya Musin yana son mata masu kyau, domin take yake bayyana kansa idan ya yi arba da mai kyau, kamar dai yadda ya a farkon ganina da shi. Yana kallo na sai ya gani ma kallon shi nake, sai ya yi wani nutsu har da matsawa nesa da ita. Ungwa kek. Matar da na bige ɗazu ce ta faɗa min tana miƙo min kek yayin da take saka ɗayan a bakinta. Wata yarinya ce da ta taɓa min sharrin sata a bakin danja wancan lokacin da take tare da Aliyu. Ta fito daga ɗakin Riƙaye ta sako tana faɗin, Momi nawa ne fa, ni ce kawai ban ci ba. Ga wani ai sai a baki Husna. Hannu biyu na sa na karɓa ina mata godiya, sai na ga ta waro ido tana murmushi da alama na burge ta. Na tabbatar da hakan ne ta hanyar jin abin da ya fito daga bakinta. Kun ga yadda ake idan aka ba mutum abu, ba kamar ku ba, san ba ku iya cewa kun gode ba. Har na juya zan fita sai na ji yarinyar da aka kira da Husna tana cewa wace ce wannan yarinyar? ‘Yar aikin mu ce. Da ganin ta jarbuzuwa ce. Irinsu ne suka sace min waya daga bara. Wai daga aje mota ta in siyo ayaba in dawo suka sace min waya? Kai, Husna dan Allah ki daina maganar wayan nan. Eh mana, ai da zafi. iPhone ɗita fa tana sabuwa dal suka ɗauke min ita. Haba, ya zan taɓa mantawa. Haka dai nake jiyo hirarsu kamin daga bisani na jiyo muryar Mama Fulani tana kwala Musin kira. Gareji na dawo na zauna na cinye kek ɗina sannan na ɗauko cakulet ɗin da Kamal ya siya min na ɗora a kai. Ina ci ina limshe ido. Lallai ya yi daɗi sosai. Masu kuɗi na kwasar ganima, shi yasa komai ba sa ci sai mai daɗi. Ba kamar mu ba da garin kwaki wani lokacin yake gagaran mu. Sai da na cinye sannan na fito na nufi ɓangaren Ammi. Dama yau ban je na karɓo abinci na na safe ba. A ɓangaren Mama Fulani kuma da baƙi, na san ba kula ni za ta yi ta bani abinci ba.
Intisar kawai na samu a falon tana cire takalmin makarantarta. Da sallama na shiga ta amsa min, na tambaye ta ina Ammi. Tana ɓangaren Mama Fulani ta je tarbar baƙi, baki ga an yi baƙi ba? Na gani, ni ce ma na sa musu kayansu a ciki. To ai maman Aliyu ce ta zo ganin matarsa, kin san matar ba lafiya wai ƙodarta ta ƙone. Mamaki ne ya cika ni. Dama ba Mama Fulani ce mahaifiyar shi ba? Wannan mata ita ce mahaifiyar shi kenan? Sai yanzu nake ganin kamanninsu da Aliyu sai dai ba sosai ba, kuma da ganinta ita mai kirki ce ba kamar Aliyun ba. Dama ba Mama Fulani ce ta haife shi ba? A'a, ba Mama Fulani ce ta haife shi ba. Momi ce mamansa. Ami ta ce abincinki yana kicin har da na safe ma. Tana faɗin hakan ta wuce sama, ni kuma na tashi na shiga kicin ɗin. Na ɗauko abinci na na dawo falon na zauna ina cin shinkafa da miyar ina ta mamakin yadda za a ce ba Mama Fulani ce ta haifi Aliyu ba, bayan halinsu ma ɗaya ne. Sannan tana nuna masa ƙauna kuma tana tsoron fushinsa kamar ɗanta. Sai da na ci na ƙoshi sannan na aje plate ɗin na je na wanke hannuna na sha ruwa na fito. Sai na samu Ammi da ledoji a hannunta har biyu tana dubawa. O Hajiya Halima akwai son hidima. Sai ka ce wadda za ta zo biki? Ammi ina wuni? Lafiya ƙalau, kin ga abincinki ko? Eh na gani. Kai kawai ta gyaɗa min tana murmushi, ni kuma na fice ina gyatsa na nufo garejin da ya zame min kamar gida. Ina shiga na samu Mama Fulani tsaye tana jira na, jikinta har rawa yake yi. Ke ki haɗa kayanki, gobe za ki koma gida. Gobe za a kai ki tasha ki kama hanyar Sokoto, kin ji ko? Ba za ki zauna min a gida ki haddasa min fitina ba. Mutuwar tsaye ne a take idanuna suka fara ambaliyar ruwan hawaye. Me na yi? Babu ke babu Muhsin. Kar ma ki ƙara tunanin kin san shi. Haka kawai za ki zo ki maida min yaro mahaukaci ɗan iska? Ke ga ki baƙar munafuka ko? Dama ai ku buzayen na an ce ba haka aka bar ku ba. To sai dai taki ta ƙare a kanki, don ko gadon mai ta kika sai kin bar Muhsin wallahi. Duk matan da ke Abuja ya rasa wadda zai ce yana so sai ke ballagaza? Faɗuwa ne na riƙe ƙafafuwanta ina kuka domin na san idan ta kore ni na shiga uku. Saboda na san babu aikin kuma babu kuɗin aikin da na zo domin su. Don Allah don girman Allah ki rufa min asiri. Wallahi ba ni na ce ya so ni ba, kuma wallahi ban masa komai ba. Don Allah ki bani na aiki na, idan kika kore ni wallahi matsala zan shiga. Don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Da aka kawo min ke roƙata kika yi na ɗauke ki? Da zaki sani a gaba yanzu kina min kuka ke ga ki baƙar munafuka ko? Tunda kika zo sai bala'i kike haɗa min a cikin gida. Tana faɗa haka ta fusge ƙafarta ta fice daga garejin, ni kuma na miƙe tsaye na bita ina kuka kamar an min mutuwa. Ina ta roƙonta har muka shiga falon. Lafiya? Matar da na bige ɗazu wacce Intisar ta ce min mahaifiyar Aliyu ce ta tambaya, tana kwance ɗaurin ɗan kwalinta. Jiyowa Mama Fulani ta ɗauke ni da wani mari, a take gani na yi nisan zango 4 ya bayyana a idona. Kunnuwana kuma suka cika da wata irin ƙara kamar an doko ƙarfe da ƙarfi. Wuce ki bar falon nan. Muryar Mama Fulani ce tabbas, amma ba zan iya tantance daga inda muryar take fitowa ba, domin ji ne ta yi ƙasa sosai. Juyawa ne zan fita ba don ina ganin ƙofar falon ba, sai don umarnin da ta bani ban isa na ƙibi ba. Ji ne na yi karo da mutum, sai na yi baya-baya na faɗi ƙofar falon ta bige min kai, na soma jin wani irin zugi a bayan kaina. Daga nan ban sake sanin inda nake ba. Duk ƙoƙarin da Kamal ya yi ganin ya riƙe Ata bata kai ƙasa ba, amma ina sai da ta kai ƙasa. Bai san abin da ya faru ba, amma tabbas ya ji ƙaran mari a lokacin da ya zo ƙofar falon da zimmar kawo mata tsarabarta. Gaba ɗaya falon ya tsit, Husna da Siyama suna ta mamakin zafin rai irin na Fulani. Maryam da Rukayya kam daɗi abin ya musu, don ko su ne za su iya mata haka. Sai dai suna tsoron kar Aliyu ya musu babu daɗi, amma idan Mama Fulani ce babu abin da zai yi. Momi ta girgiza kai tana kallon Ata cike da tausayi, domin ta san ba lallai sai ta yi wa Mama Fulani wani babban abin ba za ta yi mata irin wannan dukan. Ta san halinta sarai, tana da zafin hannu a wajen 'ya'yan wasu, amma ban da 'ya'yanta. Ita kam nata 'ya'yan ko yatsa baka isa ka nuna musu ba balle ka ce zaka dake su. Me ta miki kika mata irin wannan marin? Ta su mafa. Jan haka yasa Kamal ya dago daga ƙoƙarin riƙe Ata da yake, ya kalli Mama Fulani cikin ɓacin rai. Ba lallai sai ta mata wani abu ba ai. Zalunci ne, za ta iya dukanta tunda ba Rukayya ce ko Maryam ba. Waye isa ya taɓa koda bebi ce da take karama a cikin 'ya'yanki? Amma ke kin iya dukan wata saboda ba ke kika haife ta ba. Da mugun mamaki Mama Fulani, Rukayya, Maryam har ma da Momi suke kallon Kamal jin abin da yake fitowa daga bakin shi. Mama Fulani ta nuna kanta tana kallon Kamal. Kamal, ni kake faɗa wannan maganar? Ni Fulani? An faɗa miki, ko duka na ni ma zaki. Kai Kamal, kar ka kuskura ka ce. Maryam bata ƙarasa ba ya ɗaga mata hannu ya daka mata wata irin tsawa. Yi wa mutane shiru, shashashen yarinya kawai. Ba ku iya komai ba sai baƙin girman kai da zalunci. Haka kawai kun saka ƙaramar yarinya a gaba kuna ta azabtar da ita saboda kawai tana nema a ƙarƙashin ku? Babu wanda zai baro iyayensa ya zo ƙarƙashin wani ya tare yana masa aiki sai da wani babban dalili. Amma ku ba ku san abin da ya rabota da iyayenta ba.
Kun saka ta a gaba kuna ta mata wulaƙanci kala-kala san ranku. Ku ku yi mata, mahaifiyarku ma ta yi mata. Arziki hauka ne? Shikenan mutum idan ba shi da kuɗi ba shi da daraja a gurinku? Wannan wace irin rayuwa ce? Momi ta nisa sannan ta ce, Kamal, bai dace ka shigo har cikin gidansa abokinka kana faɗa mahaifiyarsa irin wannan kalaman ba. San bai dace ba. Ko ke ce kika yi ba daidai ba dole na faɗa miki gaskiya, balle kuma ita da ba haihuwarsa ta yi ba. Sai mummunar aƙidar da ta saka masa na rashin ganin kowa da gashi. ‘Yar aikin mu ce, don haka duk yadda muka ga dama za mu yi da ita za mu yi da ita, babu kuma uban da ya isa ya hana. Idan kuma akwai wanda ya isa sai ya hana an gani. Ai ban san ka isa da ita ba har sai ka ɗauke ta daga gidan nan, ko kuma ka rama mata marin da aka mata. Sai na san ka isa da ita, ko kuma na san zumuncin uwa kuka haɗa ko na uba. Cewar Rukayya tana wani marmaɗi kamar za ta matso kusa da shi ta dake shi. Zumuncin musulunci muka haɗa wanda ya fi na jini, kuma zan nuna miki na isa da ita, kuma zan nuna miki tana da gata kamar ke. Ba dai kamar ni ba wallahi. Ƙaryan makaskanciya irin ta wallahi. Ai abun kunya ne a ji kana son 'yar aikin gidan abokinka kuma budurwarka. Tur wallahi. Ke ce makaskanciya, ke da baki san darajar ɗan adam ba. Kuma ni ban taɓa cewa ina son Maryam ba. Duk zuwan da nake gidan nan ina kiranta ne mu gaisa, ban taɓa cewa ina son ta ba. Ga ta nan a tsaye ai. Idan na taɓa cewar ina son ta ai sai ta faɗa. Kuma na gode wa Allah da ban taɓa furtawar ba. Domin yanzu na gane irin tarbiyyar ku, ba kuma za a je a tarbiyyantar min da 'ya'ya a haka ba. A gurinki yake abin kunya son 'yar aiki. A guri na abin alfahari ne. Ko ba komai zan zama mutum na farko da zan fara jiya da ita daɗin rayuwa. Kuma zan auri mace mai tarbiyya ba irin ku ba. Kamal na ajiye numfashinsa, Musin da ke sakowa daga sama ya ɗauka yana yatsa na fuska. Kai ne mara tarbiyya, mara hankali, wawa wanda bai san darajar na gaba da shi ba. Ban da rainin wayo da rashin kunya, sai ka shigo har cikin gidan mutane ka ce zaka faɗa mama maganar banza. Waye kai a faɗin Abuja? Kai kana da tarbiyyar ne zaka nemi faɗa mana magana san ranka? Ko kuma saboda baka san darajar iyayenka ba shi yasa baka ganin kimar uwar kowa a duniya? Kai ne baka da tarbiyya, domin mu ba za mu iya ciwo uwar wani mutunci ba, amma kai zaka iya don tsabar rainin wayo. Ina ruwanka da 'yar aikin gidanmu? Ubanta ne kai ko yayanta ne? Sakare kawai mahaukaci. Dama sojoji ba ku iya komai ba sai hauka da fitsara. Kamar ya taɓe baki. Ka faɗi duk abin da ya maka daɗi a baki. Ai kai ma ɗan wajen Fulani ne ko? Ba zan yi mamaki ba. Yana faɗar hakan ya duka ya ɗauki ata da ke sume da ledar da ya zo da ita ya juya zai fita. Sai Musin ya nufe shi da sauri. Kar ka kuskura ka ce za ka fita da ita. Ko yanka ta mama za ta yi ba inda za ka fita da ita. Mutuwa ce kawai za ta ɗauke ni yanzu na fasa kai ata asibiti, amma ba kai ba balle wani naka. Ya fice da ita, Musin kuma zai bi bayansa, Momi ta saurin riƙe masa riga. Kar ka je Musin, ka ƙyale shi, duk inda zai kai ta ai za ta dawo. Saboda nan aka kawo ta. Kar ku je kuna abu kamar yara, ka danne fushinka dan Allah. Musin baya iya musu da Momi, don haka ya haƙura ya zauna a kujera yana jin zuciyarsa na ta rawa kamar yadda jikinsa yake rawa. Mama Fulani kuma ta tsaya a gurin ta kasa cewa komai. Gaba ɗaya mamaki ne ya kashe ta. Domin a rayuwarta ba a taɓa samun mutumin da ya iya tsayawa a gabanta ya ci mata mutunci kamar Kamal ba. Cin mutuncin ma a gaban 'ya'yanta. Ita zai faɗa Maryam ba ta da tarbiyya? Sannan bai taɓa santa ba? Ni za a ciwa mutunci a cikin gidana? Ni Kamal zai faɗa magana son ransa? Me yake takama da shi? Dukiya ko aiki? Ita kuma ku barta, ai za ta dawo. Mama Fulani na rufe bakinta zai ta shigo ɗakin tare da Intisar ɗauke da manyan kuloli. Suna kallon yanayin mutanen falo suka san akwai abin da ya faru, sai dai ba za su iya gane ko menene ba. A gaban Momi suka dire kulolin, sai Mama Fulani ta daka musu tsawa. Ke Zainab, ku ɗauki abincin nan ku maida wa Ammi. Ta daina min shishigi akan baƙina. An faɗa mata ban musu abinci ba ne ko me? Zai ta ɗago ta kalle ta tana ƙoƙarin danne fushinta. Na ga ai kamar ba baƙinki ba ne, baƙin Abba ne. Musu ne ya zaburo mata. To rashin kunya zaki mata? In ban ɓalla ki ba wallahi. Ba rashin kunya ba ne ya Musin. Magana ce kawai. Ta faɗa tana kallon shi. Ɗauki abincin ki fita da shi aka ce. Musin ne ya faɗa sai Momi ta dakatar da shi. A'a, ku aka kawo abincin? Ai ni aka kawo wa. Ina ruwanku? Ke Zainab, je ki ce na gode, kin ji? A tare suka miƙe ita da Intisar suka fice. Momi ta kalli Mama Fulani cikin yanayin damuwa ta ce wallahi ba na son halin nan naki Fulani. Me a ciki dan ta dafo abinci ta kawo min fi sabilillahi? Shishigi ne da ita kuma na faɗa mata ba na son haka. Ni da gidana wani zai mun ba daidai ba? To ke ma ai ba gurin ki na zo ba, gurin matar ɗanki na zo na duba ta, kuma gobe zan koma. Ni rigimar nan taku ban san ranar da za ta ƙare ba. Ke Siyama, Husna, maza ku je ku yi sallah ku shirya mu je mu dubo ta. Riƙayya, Maryam, Baby kuma duk ku shirya mu je. Sai a lokacin Husna da Siyama suka motsa domin tunda aka fara faɗan suka maƙe guri ɗaya kamar ba sa nan. Ba halinsu ba ne kuma ba halin Momi ba ne masifa.
Takan dai yi, amma sai idan rai ya ɓaci sosai. Gaba ɗayansu suka tashi suka nufi sama, Riƙa yana faɗin abin da Kamal ya bai kyauta ba. Husna ma tana taya ta duk da bata san shi sosai ba. Sai dai ta taɓa ganinsa sau biyu tare da Aliyu. Musin ma tashi ya fice daga falon cikin ɓacin ran abin da Kamal ya. Bayan sun fita, Momi ta kalli Mama Fulani. Fulani, wallahi ku canza wannan zaman naku. Tun yaushe ake abu ɗaya? Kishi fa ba hauka ba ne. Fi sabilillahi haka za ku taso kuna yi a gaban 'ya'yanku? Kuma manyan 'ya'ya ba ƙanana ba? Wannan ai sai ku raba kan 'ya'yanku. Halima, kin san Alhaji bai auro Ramatu ba sai da amincewa ta, kuma da yadda cewa za ta min biyayya. Don haka bata isa ta jayayya da ni ba. Idan kuma har ta ce za ta yi, na san tsab Alhaji zai sake ta komai 'ya'yanta. Momi dai banda kallon Fulani babu abin da take. Ta sani Alhaji Hamza yana son Ammi sosai, amma yadda Fulani take mata yana ƙyale ta abin har mamaki yake bata. Duk kuwa da irin masifarsa, domin shi mafaɗacin mutum ne sosai. Sai guraren la'asar sannan Momi ta shirya ita da su Maryam, Rukayya, Bebi, Husna da kuma Siyama. Sai da suka fito harabar gidan sannan Momi ta aika aka kira mata Intisar, Batula, Zi da kuma Humaira. Suka yi mota uku suka kama hanyar asibiti. Aliyu. A lokacin da ya bar asibiti gidansa ya koma, yana shiga ya samu guri ya kwanta ba don yana jin bacci ba, sai don ya samu sauƙin abin da zuciyarsa take ciki. Matsalar iyayen Rahama da kuma ciwonta, a ɗaya ɓangaren kuma ga Ata da ta tsaya masa a rai. A yanzu ne yake tunanin ta ina zai fara taimakonta. Abu mafi muhimmanci shine ya taimaki mahaifiyarta ta samu lafiya, sai dai bai san inda zai samu mahaifiyar tata ba domin bai san inda take ba. Sannan ya san Ata ba za ta bashi dama da zai iya sanin familinta ba. Sai dai ya kansa alkawarin zai taimake ta, zai shiga rayuwarta ya nuna mata halinsa mai kyau da bai taɓa nuna kowa ba. Wataƙila hakan zai sa ta aminta da shi har ta bashi damar sanin inda mahaifiyarta take. Sannan ya yi ma kansa alkawarin ba zai sake bari a takura mata a gidan nan ba, shine mataki na farko da zai ɗauka. Haka dai ta tunaninsa. Ta ɓangaren Rahama kuma idan ya fara sai ya rasa inda zai tike. Zancen nema mata wata ƙodar a yanzu ma bai taso ba. Ba don kuɗi ba, sai don gudun kada a sami irin waccan matsalar. Kuma idan ba a samu wata ƙodar ba hakan yana nufin za ta mutu nan da wani lokaci kenan? Ko kuwa akwai wani magani da za a iya bata wanda zai sa ƙodar ta samu lafiya? Ya kamata ya san wannan. Idan ma za a samu ƙoda a yanzu to dole ne sai ya ga mai ita kuma ya yi magana da mai ita ya aminta. Da kuma amintaccen likita ba kamar Dr. Asim ba. Idan kuma ba za a samu ba to ya zame masa dole ya cire tashi ɗaya ya bata, domin yana son ganin matarsa a raye. Haka kuma zai iya sadaukar mata da komai nasa, ciki kuwa har da ransa idan da dama. Yana kwance Siyama ta kira shi, yana ganin kiran ya ƙi ɗagawa domin shi a yanzu ba shi da lokacin yin wata magana. Sam ya manta ma da zancen zuwa Momi tsabar tunanin da ya saka shi a gaba. Ban ɗaki ya shiga ya wanka ya fito, ya shirya cikin wasu kaya ya fito yana ta ƙamshin turare. Ya sako ƙasa ya shiga wata motar daban ba wacce ya shigo da ita ba, ya ɗauki hanyar asibitin. Ko da ya shiga ɗakin da Rahama take ya same ta zaune a saman gado, mahaifiyarta kuma tana kan kujera suna ta kuka. Ko ba a faɗa masa ba ya san cewar mahaifiyar Rahama ta faɗa mata gaskiyar ciwonta. Ganinsa ya sa mahaifiyar ta ta tashi tana share hawayenta ta fice daga ɗakin. Shi kuma ya ƙara so ya zauna a kujerar da ta tashi, yana ta kallon yadda Rahama take kuka. Hannunsa ya kai ya riƙo hannunta yana faɗin, an faɗa miki gaskiyar ciwon ki kenan. Sai ta kalle shi cike da hawaye ta ce, ina son rayuwa Aliyu, amma rayuwa ba ta so na. Tun ina ƙarama nake fama da matsalar ƙodan nan. Ina gidan aure na aka cire min ɗaya saboda ta lalace. Ɗayar ma aka ce sai an samu wata an dasa min. Duka duka yaushe aka dasa min ƙodan nan da har za a ce ta lalace. Tashi ya koma saman gadon kusa da ita ya zauna yana jawo ta jikinsa ya rungume ta cike da tausayinta. Ta gyara kanta a jikin ƙirjinsa tana hawaye. Babu abin da Allah ya rage ni da shi sai lafiya da haihuwa. Ina da uwa, uba, ‘yan uwa, miji, dukansu suna raye kuma suna so na. Amma ba ni da lafiya kuma ban haihu ba. Yanzu idan na mutu na zama mai yankakken baya kenan? Za ki samu lafiya Rahama, sai mu ci gaba da neman haihuwar. Ki daina zancen neman haihuwar nan yanzu. Wataƙila zan iya samun ciki na haihu ban mutu ba, amma zancen samun lafiya na warke kamar kowa na san ba zai taɓa samuwa ba. A da na yi zaton na warke idan aka dasa min wannan ƙodar, amma sai gashi yanzu wai an ce ta ƙone. Dan ta ƙone ba shi yake nufin ba za ki rayu ba. Kika sani ko ki samu sauƙi mu ci gaba da rayuwar mu? Samun sauƙi ba abu ne mai sauƙi ba Aliyu. Samun sauƙi na yana nufin samun wata ƙodar. Kai ma kuma na san ka fara gajiya da ni. Dan momi ta faɗa min ka ce wai ba za a samu wata ƙodar ba. Ɗago kanta ya riƙe fuskarta. Ban ce ba za a sake samun wata ba, amma ba dai ta ɓangaren Asim ba, saboda gudun abin da ya faru ya sake faruwa. Amma da da ne ko me zai faru zaka amince ya faru dan na rayu. Amma yanzu ka canza, wataƙila ka fara gajiya da ni ne. Ta ya zan gaji da ke Rahama? Me yasa bakinki ma zai furta irin wannan kalma? Ai na san da ciwon naki na aure ki a haka. Kuma nemar miki kodar da aka yi aini na yi ba wani ne yayi ba.
Idan na gaji da ke ai ba zan ɗauki duk wannan ɗawainiyar ba. Amma maganar gaskiya ba zan sake yadda a cutar da wata ba saboda ke. Zan iya yin komai don ki rayu, amma ba zan kashe wani ko na gurgunta wani don na raya ki ba. Ba kuma zan yadda a cire kodar wani ko a zalunci wani don a dasa miki ki rayu ba. Ko da kuwa hakan yana nufin idan ba a saka miki ba ba za ki rayu ba. Ba zan zalunci wani na raya ki ba Rahama, duk kuwa da irin son da nake miki. Ina kuma gaya miki wannan ne har cikin zuciyata. Sai dai zan yi ɗawainiya da ke har ki samu lafiya. Ko kuma har na mutu ba? Saboda kai ka san zaka iya auren wata mata idan ba na raye, amma ni na tafi kenan. To idan dama kana ɗaukar ɗawainiyata ne saboda kai ba haihuwa kake ba fa, ni kuma ba ni da lafiya. Sai mu taru mu mutu a haka? Ban san yadda zaka ɗauki abin nan ba Aliyu. Amma lokacin da Momi ta faɗa min cewar ƙodata ta ƙone, mutuwa ce abin farko da ya fara zuwa min a rai. Sai kuma haihuwa. Idan na mutu ban bar baya ba, na tafi kenan. Amma idan na haihu zan iya barin abin da za a riƙa tunawa da ni idan aka kalle shi. Murmushi Aliyu yayi irin murmushin nan da ya fi kuka ciwo. Wai yau Rahama ce take faɗa masa waɗannan kalaman. Ya san tana son haihuwa kamar yadda shi ma yake so. Tabbas mai matsala irin tata zai so ganin zuri'arsa ko ba don mutuwa ba. Shi kansa yana son haihuwa, amma gudun shiga damuwarta ya sa shi ya kawar da hakan. Iyakar abin da zai iya yi a yanzu shine ya nuna mata kalamanta ba su ɓata masa rai ba. Domin idan har ya bari ɓacin ransa ya yi tasiri a kansa, to zai iya faɗa mata magana mara daɗi ko kuma ya yi fushi da ita. Wanda yake ganin hakan bai dace ba a yanayin da take ciki na rashin lafiya. Ba ƙaramin ƙoƙari ya ba gurin kai bakinsa goshinta ya kisin ɗinta kamar yadda ya saba, yana sauke ajiyar zuciya a hankali. Ki kwantar da hankalinki, idan kin samu lafiya za mu nemi haihuwa. O, ɗan Adam. Ka ji dai ita ce da matsala, amma tun ba a je ko ina ba ta fara yi wa Aliyu gori. Abokan hira, me kuke tunanin zai faru idan Aliyu ya ji Kamal ya ɗauki Ata ya kai ta asibiti? To ko dai ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.